أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya muallim.
A yau muna Litinin ko muna Litinin 3 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya.
Na'am.
Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin a marigayi Alhaji Hamza mai turare, Allah ya ji kansa da rahama.
Allah.
Yau zama na 42 kenan.
Na'am.
Zama na 42, kuma muna cikin babi na taimama, inda hadisin nan na taimama kusan ya riƙe mu kusan sati 3 ko sati 4 ko, saboda abin da yake cikinsa na ambatan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Gaskiya ne. Sallallahu
Wannan dalilin ya sa muka tsaya muke jiyar da kunnuwanmu daɗi, muke murna, muke farin ciki da jin matsayi da falala irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda a satin da ya gabata muka yi magana akan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mas'alar ceton nan tana daga cikin mas'aloli masu daɗin ji ƙwarai da gaske. Na farko, tana bayyana irin matsayin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake da shi a gurin Allah da irin isarsa da tunƙawansa. Kusan dai maqamul Mahmud Allah zai da yi maganarsa, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yawwa, a wani yanki na dare ya Rasulullah kai tahajjudi cikin sa daɗi ne muka gare ka, ya kusanta ubangijin kai taso ka maqami abin yabo, wato al-maqamul Mahmud kenan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin nafila da daddare wajibi ne a kansa.
Na'am.
Mu ne ta zame mana nafila ya mun laila, amma shi dole ne aka sa masa yayi sallallahu alaihi wasallam. Mu kam ya fara fitowa ana jam'i, ya fara fitowa ana jam'in nafila da zai ki fitowa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, bai ce ai na ji tsoron a farlanta muku sallar dare.
Na'am.
Ka ji san da yake mana, inni kashitu an tufarada alaikum salatul layl, na ji tsoron in na ci gaba da fitowa ana yi, an na ci gaba da fitowa za a farlanta muku sallar dare, ko ba za a iya ba. To yanzu ta farillan ma ya ake karkewa fitowa asuba ma da yaya ake fafutuka, ina ga kuma a ce an farlanta sallar dare, eh? To saboda haka, saboda rahamaniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu, da haka sai ya ƙi fitowa. To da haka ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi maqamul Mahmud, wanda kowa sai ya yabe shi, kowa sai ya gan shi, kowa sai ya sallama masa a wannan lokacin. Illa iyaka akwai wanda sallama wasa ba za ta yi amfani ba. An fahimta? Yawa, akwai wanda sallama wasa ba ta da amfani, su ne kafirai a wannan lokacin. Shine kaji Yusuf da Bahani yana faɗa, hunalika yadhharu fadlul habib yarahu al-qarib yarahu al-ba'id yarahu al-qarib. A nan kiyama falalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta bayyana, na nesa zai gani, na kusa ma zai gani, amma kuma na kusa za ta amfana, shi na nesa ba za ta amfane shi ba. Tun a nan duniya ake so ka san falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka je lahira sai falalar ta yi ma amfani. Ai saboda haka muna roƙo Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa kuma ceton hawa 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 ne, hawa hawa ne. So za a yi ceton da za a sha mamaki, kusan sai an kwashe kowa. Yawa, kusan sai an kwashe kowa, wanda za a bari kawai sai wanda ya mutu ba imani. Allah kiyaye. A duk wanda ya je da imani za a cece shi, za a cece shi. Duk wanda ya je da imani za a cece shi. Illa iyaka kamar yadda na faɗa, wani sai ya shiga wuta sannan daga baya kuma a cece shi. To ai abin da ba a so kenan. Ita wuta ban aka yi mutum tsomi ɗaya aka fito da shi, in aka ce a ce a duniya waye yafi kowa holewa, yafi kowa jin daɗi, sai a tsoma shi so ɗaya a wutar jahannama sai a fito da shi. Za a in aka tambaye shi a ce ka taɓa jin daɗi tun da kake, a ce shi bai san wani da tun da yake a bala'i yake, shi bai san wani daɗi ba.
Ka san wani abu duniya? Ya ce bai san shi ba. Shi tun da yake a bala'i da musiba yake, bai san wani abu daɗi ba. Sai a ɗauko wanda ya fi kowa wahala a nan duniya, wanda ya fi kowa da kuwa sosai, duka ta sama ta ƙasa. To sai a ɗauko shi, shi ma sai a tsoma shi a aljanna. Tsomi ɗaya ya ɗan sha, alhamdulillah, ya ɗan sha esin aljanna, ya fito da ɗalatin aljanna. Tsomi ɗaya sai a fito da shi, sai a ce masa ka san wani abu wahala? Sai ce ai shi tun da yake a daɗi yake, shi bai san wani abu wahala ba, bai san wani abu daɗi ba, shi tun da yake a cikin ni'ima yake, bai san.
Na'am. In aka saka aljanna.
In aka sa mutum a aljanna, tsomi ɗaya za a fito da shi, ce sai ka san wani abu ya ce shi bai san wani abu wahala ba, shi tun da yake a daɗi yake, a daɗi yake, a ni'ima kwata kwata, bai taɓa shiga bala'i ba, saboda tsaban ni'imar aljanna malam.
Na'am.
Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kai duk ɗarshe-ɗarshen da zuciya take da shi, ta ɗarso abu, ta ɗarso kaza, ta ɗarso kaza, to a zuciya ba ta taɓa ɗarsa shi ba, sai an je aljanna kawai sai a gani. To ai sa aka yi fa abin da kake so za a yi ma, lahum fiha ma yasha'una, duk abin da kake so haka za a yi ma. Shi wani da ke manomi ne, wai shi aka ce to me ya ce shi ai noma kawai abin da yake so, ba abin da yake mai daɗi irin ya ga ya shuka, ya ga shuka ta fito, yana aikin noma, yana waye.
Irin
Ce kai nan aljanna saboda Allah abin da ko me kake so za a yi maka. Yace shi dai tunda an ce duk abin da yake so shi noma, shi a yi masa noman nan kawai.
shi abin da yake so kenan.
Yace shi kenan, ya kaje eh Allah mai mutane, shi abin da yake so kenan, shi manomi ne.
Ana mai mutane duniya.
To ka gani, to kaga ƙarshe su kuma Fulani su ce shanu suke so a aljannan nan. A to ai shi ne ai an ce
Ba ga wani yaro da ya ga shugaban mataimakin shugaban kasa wanda aka ce ai ya samu biliyan 100 da aka ce, ya ce shi sai a soya fura ta 800.
eh A cikin biliyoyin,
Fura ta 800 a cikin miliyoyin kuɗi, miliyan sai da ya ga shugaban bayan shugaban kasa ya ba shi kyautar miliyan 2, ya ce a sai wallahi aka tambaye shi me yake so.
wacce wajen shugaban ƙasa ya ce a siyo mai fura,
Me aka ce yanzu ka samu kamar miliyan 200 ce ko 300.
eh
Ya ce a rayuwarka me za ka fara yi, kowane gida, kowane mota, duk ba an gama ɗebo ko sai ce shi ko a kame fura ta 700.
Ita ya sani. To haka ɗan adam yake, shi iya abin da ya sani. To shi yasa duk misalin da Allah yake mana da abin da muka sani
Na'am.
yawanci, amma yadda lamarin Allah yake, shi yasa ka je cewa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basari, sai ce awwa aqrabu. Allah ya ce lamarin mu fa da muke muku magana, lamarin mu ɗaya ne tal. Yadda kaga kiftawar gani haka yake a sauri ko fiye da haka, to ya fi hakan. Mu kiftawar ganin muka sani, shi yasa aka yi mana maganarsa.
Ka kai inda ba sani
Na ji Profesa Makari yana faɗa, yana cewa masana suna cewa duk mafarkin da kake yi a duniya komai tsawonsa ba wuce sakan 10.
a bacci.
A sakan 10 kake yinsa. Duk tsawon mafarkin da kake gani, ka tafi sama ta bakwai, ka je Maka, ka je Cana, ka je ina ne a mafarki ɗaya, duk wannan abin da kake a sak baya wuce sakan 10. Daga sakan bakwai, gayarsa sakan 7, ya yi nisa ya je sakan 10. Shi yasa in aka yi magana aka ce gashi an yi wani abu kaza a ƙibta, to kai yanzu ya aka yi Asifu ɗan Barhaya ya ɗauko gadon Bilkisu daga Saba'u ya kawo shi Urshalim, ya kawo shi Sham fada, tafiyar wata 3, ya ce zai ɗauko shi a ƙibtawa gani, kuma aka yi hakan ta yiwu. To wannan Allah ya gwada irin yadda aikinsa yake a ƙur'ani.
Kuma Allah ne faɗa a Alƙur'ani dan da a ce harkar sufa ce duk mutane su kare ta.
A da hawawa ai sai a ce kun an kafarta ma.
Wallahi kare ta.
Ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, zan zo maka da shi kan ka kifta ido.
Dan haka ce.
To kai banda lamarin Allah, saboda Allah kiyaman nan an ce duk abin da Allah ya busa wa rai ko me sai ya zo. Har ƴan ƙwarin nan da mutum a sai ya buɗe littafi zai dinga ganin su sai haka. Idan mutum ma ya kai shekara 40 zuwa sama ido ya fara yin ƙasa, To ƙarshe ma ba zai gansu ba. Irin ƙwaron littafin nan wanda sai kana da ƙarfin gani, in kuma babba ne ma sai ya sa gilashi mai ƙara gani sai ya ga wani ƙwaro yana. To Allah yana sane da shi, ya halicce shi, yana lura da shi, yana lura da irin ƙadarin abin da aka sa masa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. Yana sane da shi. Ala ya alamu man khalaqa. Duk abin da Allah ya litta ya sani, yana sane da shi, yana kula da shi, yana jin me yake cewa, me yake nema, me yake buƙata. Kowa a lokacin da alhaza ƙwaya ɗaya. To ai kai da Asabar da Lahadi taka ce, shi ba ta Allah ba ce. Yau da gobe kai take shiga, shi ba ta shiga Allah. Shi zamani baya taro shi balle makani. Kai ne abunka da wata Asabar da wata Lahadi da wata Juma'a da wata waye, wannan kai ne abun. Shi Allah bai taɓa shiga wata Lahadi da Litinin da Alhamis ba, kai taka ce. Kuma a wannan duniyar taka ce ma ake yin ta. Kuma sannan ita wannan duniyar taka, duniyar da muke ciki ɗin nan, rabin rana ɗin nan, rabin rana a raba ta biyu, to wannan duniyar tamu sai a sa wajen miliyan 100 a ciki, kuma bata cika rabin rana, eh, bai cika, bata ba mu cika ta ba. Duniyar gaba ɗaya fa sai a sa ta a rabin rana. To ita kuma rana nawa za a sa ta cike wannan sama? Kallata a sama can. To ita kuma guda nawa za a sa ta cike sama? Ita kuma shi yasa ya ce was sama abanena ha bi aidin wa inna la musiuna. Wato sama mun gina ta da ƙarfinmu kuma muna buɗa ta. To da haka in ka ji mutum yana ba wanda ya isa, ba wanda ya isa kaza kaza, mu kaza kaza kaza, to ɗan adam da taurin rai yake. Abin da fa za a yi mai kawai ransa za a raba da jiki, ya zama bal kawai, ya dai a bal a tura shi nan, a duga shi nan, ba abin da ya isa ya motsa. Amma shine zaka ga in ya riƙa da lalata, ana sharri, ana mune kaza mune kaza mune, it za a janye wannan ni'imar ijadi da imdadi din, ya zama babu kawai. Shikenan komai sai an motsa mai. Saboda haka wato ba dan haka ba taron kiyama a ce za a zo a yi hisabin nan, wani ana maganar hisabi aka ce za a yi hisabin na awa 6 a gama ta duniya, yadda ta tunani Malam Nasidi Goron Dutse yana faɗa, ya ce shi wancan mutumin duk da ake maganar kiyaman nan za a yi ta a awa 6 za a yi hisabi a gama, wai shi rigimarsu ta kasuwar ƙofar bai ta yan koli, wai ita kawai yake kalla, ita kanta yadda za a warware ta, abin da yake ta tunani kenan, yana mamakin ya za a ita kanta za ta ci wani lokaci kan rigingimin da suke yan kolin ƙofar mai, an ce za a yi kiyama a awa 6 a yi a gama hisabun nan, shi mamaki yake. To ai shi awa 6n da aka faɗa mana ai dan yadda za mu gane ne, amma abin ai ya buga yawwa mu ita awan muka sani sai aka gaya mana, amma abin ai ya fi ƙarfin haka, ai ya fi ƙarfin haka. Saboda haka shi dai lamarin Allah
Wato shi kanshi wani abin tsoro.
A sosai kuwa.
Ka gane cewa duk abu komai Allah ya sani kuma haka yake ba zai canza ba.
Yana ba abin da zai canja, ba abin da zai canja.
Ya fi komai tsoro.
Kuma wannan ɗan abin da muka sani, zaka je na tai mana maganar samawati wal ard, samawati su muka sani,
Da an wuce na an gama da
su muka sani. Duniyoyin nan yanzu da ake ta iktishafin su, da aka zo ilimin zamani, Jupiter ɗin nan girman da ake faɗa na Jupiter ɗin nan, duniyar mu miliyan ɗaruruwa za a sa a cikin Jupiter ɗin nan. Wata duniya ce malam mai zaman kanta, ita ce Mushtari ɗin nan, duniya ce Allah ya san girmanta. Duk kuma falaki suke kewaya. A falaki kuma ga su, shi falakin ya yake, Jupiter ɗin da Mars ɗin da Saturn ɗin da shi wannan moon ɗin da shi sun wannan shamas kenan, da ita wannan duniyar tamu ita ma me suke ce mata? Eh, me suke na as, yawwa, ita fa as. Duka waɗannan da duk falaki kuma suke kewaya, kullum fi falakin yasbahuna. To shi kuma falakin ya girman sa yake, ya haɗiye su gaba ɗaya suna yawo a cikin sa.
cikinsa. Tashi duk girman da na duniyar nan.
Eh, na duniyar nan ita ce za a sa ta a Jupiter miliyan barkatai bai cika ba. To shi ma ɗin kuma gashi can a falaki ɗan tsut yana kewaya shi, shi ma yana kewaye falaki. To su kuma wannan aflak ɗin su ma, shi ma wannan falakin da suke juya akwai wasu aflak ɗin.
To shi kuma annabi Muhammadu duk ya haɗe su waɗannan sallallahu alaihi wasallam. Shine suke ce masa, su waye suke ce masa qudubu da'iratul aflak. Wannan duk abin da kake gani gaba ɗaya babu abin da bai sani ba a ciki, kuma duk suna daurari ne ta ƙarƙashin haƙiƙarsa alaihi salatu wassalam. Dukkaninsu ya san su, ya san me ake a ciki, ya san su waye, ya duk Allah Tabaraka wa ta'ala duk yana mu'amala da su ne ta cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba wani abu da ya taba tsallake manzo Allah yake alaka da Allah kai tsaye, babu shi. Annabi Muhammadu ba a taba tsallake shi a jikan Allah ba, ba a taba haka ba. Duk abin da ka gani ɗin nan, haka ilimi yana da yawa, ilimi yana da yawa. Ba iya abin da aka rubuta wannan a cikin takaddu a ce wai shine zai faɗa annabi habawa sallallahu alaihi wasallam, ya fi gaban na ai. Ai ba tunda Qur'ani kaji yana wa innaka la ala khuluqin azim, kaji yana rufe wasu abubuwa, wato khuluqin azim, wasu ɗabi'u masu girma. To yaya girman su yake? Qur'ani bai faɗa ba. Yaya suke? Bai yana cewa kana fadlullahi alayka azima, falalar da Allah ya maka ya rasulullah tana da yawa. To Allah bai iyakance ta ba, tana da yawa, ya iyakanta yake? Kaga To azimu fa na Allah, azimu na azimu.
Azimu na Allah ba yawa. Eh, kaga amma na wasa.
Ka gani misalin haka a waƙi'i, ka ji wanda aka yi imani da shi a kuɗi, misali kamar a ce Dangote da aka yi imani da shi a kuɗi, ya ce wani ai kuɗinsa ba iyaka, wane mai kuɗi ne kuɗinsa ba iyaka. Ka san wannan a kiyaye shi, eh, a kiyaye shi.
Ƙwarai.
To kaga to walillahi almasalul a'la. To kuma Allah mahalicci ya ce falalarka ba iyaka. To har ina aka sano iyakar ba, balle a zo a ce ai an wuce gona da iri, an faɗa abin da ba shi kenan ba, in dai ba dan batan basira ba. An fahimta?
Na'am.
To hadisin da muka karanta kenan na shafa'a, muka faɗi wannan khasa'is din. To hadisin yana da abubuwan da za mu fahimta a ciki, su za mu karanta sai mu rufe haka.
Na'am.
Yawwa, hadisin ya nuna mana falalar al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummatai. Mun fi kowace al'umma saboda annabinmu ya fi kowane annabi.
Sallallahu alaihi.
Sannan abu na biyu da za mu koya, zantar da ni'imar Allah ba dan alfahari da cika baki ba, a'a, sai dan ka nuna wa ka ɗauki kanka da waninka daga wanda wannan falalar ta same su, ku yi godiya, ku ƙara zage dantse wajen biyayya ga wanda ya zuro muku wannan ni'imar. To wannan abu ne mai kyau, dan Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ai wannan abun a surar zahirin magana sai ka kamar alfahari ne.
Na'am.
An bani abin da ba a ba wani a bayana ba annaba, an keɓance ni ko a zahirin magana. To ita wannan maganar in an yi ta don gode wa Allah, an fahimta, to wannan abu ne abun so. Da haka manzo Allah yake koya mana wannan. Saboda haka in ka ji waliyi ya faɗi magana, kai ne kake kallon zuciyarka kake kallo. To zuciyoyi kuma daban-daban ne. Inda zaka gwada yanzu abin da aka yi maka ka yafe kai haƙuri, wani dan ba za a yi da shi.
Ƙwarai.
In aka kasa abin da aka yi ma uku, shi aka yi mai ɗaya, to dan ba za a yi da shi. Kai kuma an ma ka shanye ka danne ka yafe. To yanzu wannan zuciyar ku ɗaya? Ha, zuciyar ku ɗaya ba. To yanzu wani in ya ce ni ɗin nan Allah ya yi min baiwa kaza, to wallahi wani abu sunansa alfahari ya zo zuciyar ma wallahi bai isa ya zo ba da kilomita miliyan 100 kwata-kwata. Kawai zai faɗa don gode wa Allah. To kai kakka hukunta shi da zuciyarka ta yanda kai ji kake in kai ka faɗa haka kaya alfahari. To in ma za ka faɗa sai ka ce inda ni ne na faɗa haka zan ga na yi kuskure, na yi laifi, haka za ka faɗa. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, amma ba ka ce ka hukunta zuciyarsa ka ce ai dan girman kai ya faɗa dan alfahari. Akwai babi na at-tahaddathu bi ni'matillah, zantar da ni'imar Allah. Amma in zaka faɗi baiwa, yau Allah ya mun baiwa shekara ta kaza ban makara a sallan asuba ba, sai ka faɗa dan jin kai wani ne ko kuma dan ganin kayi ƙoƙari, to wannan ka rushe gaba ɗaya. Eh, ka rushe gaba ɗaya wannan mutum, an samu matsala, an samu matsala, ya rushe gaba ɗaya Aikin ya rushe gaba ɗaya.
An samu aiki. Sai dai ka ce a kan
Ai in za ka sai ka faɗa hakan, amma ba a babi na nuna wa mutane girman ka ba. Ka san sai zuciya ta zo ta saƙa ma, ai dan mutane, ai wannan ƙoƙarin da kake duk mutane ba sani ba. Yanzu ka ga yau fa shekara watan ka 6 fa baka makara asuba ba. Kai kana riƙe, amma fa mutane duk ba sani ba. Ai sai ka dan faɗa, tana taimaka saƙi, sai ka bi mata ka faɗa.
A nan matsalar take.
To an ta ɗora ka a keken ɓera, ta cuce ka. An fahimta?
Na'am.
Ita ba da ka faɗa me kake nema? Mutane su ga kai na musamman ne. To shi kuma Allah ya kan suna ganin ka na musamman, shi kuma ya ganka mutum, kai kuma baka da shi, kuma ya sau da yana ganin ka na musamman kana wannan. To ana kana cewa su ganka na musamman, to kai yanzu ka sauka daga na musamman a gunsa, ka ya bakka da halitta, su kuma su ne ka zama na musamman ɗin a gunsu, su kuma ba abin da za su yi ba, shi kuma shi yake da abin da zai baka.
Kana aiki. Za su yi haka
To ka bar shi, shi kuma ka tafi gunsu, shi kuma ba ruwansu, ba rigima, ba wani tashin hankali. Kai ne da na musamman ne, to sauke shi, sauke shi wajen su, shikenan. To fa su rigimar sufaye fa kenan, kullun abin da suke so su da zuciyarka suke mu'amala, ba wai da zahirin jikinka ba. Saboda sun san shi wannan zahirin, sallar asuban, sallar wane ne, sallar waye, wannan zahirin in zuciyar ba ta tsarki ba, sun san rubuta aikin a gurin zuciya da shedan, wannan ya fi komai sauƙi.
zai ta yi.
To sai su dinga zance da zuciyarka, suna musayara da ita, ya za suna raba ka da wannan cutukan, suna raba ka da shi, suna to abin da za su yi taimaka kenan. An fahimta?
Na'am.
So da haka shi babun tahaddusi da ni'imar Allah sai in an aminta da riya, sai in an aminta da jiyarwa. In ka san ka wuce wannan gurin, to faɗi ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza don gode wa Allah, ba don wai ka aji kai wani na musamman ne ko don wani kai wani waye ba. Su na Allah lokacin da suka Allah ya girmama su, su lokacin suke ƙara sunkuyawa Allah. Haka ake. Amin.
Saka da
So Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake shi da iskar razani. Razani yana daga rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shiga gaban sa ya je ya fara yaƙar zukata kafin yaƙin jiki. Sannan na huɗu, tabbatar da hukunce-hukunce na shari'a, daga ciki cewar sallah ba a keɓance ta da wani guri ba, ko ina za a iya yi inda yana da tsarki. Na biyar, asali a cikin ƙasa mai tsarki ce. Asali a cikin ƙasa mai tsarki ce. An fahimta?
Na'am.
Sannan na shida, taimama tana halatta abin da kari ya halatta, abin da kari ya hana, kamar yadda ruwa yake halatta abin da kari ya hana. Ma'ana bawali ko bayan gari da shauran dukkan abin da yake kare alwala. To yadda alwala in ka yi ta bayan ka yi bayan gari sai ka yi alwala za ka yi sallah, to taimama ma za ta yi maka wannan. So da haka za ka yi sallah da taimama abin da ka so na farilla da nafila, muddin bata kare ba ko baka samu ruwa ba. An fahimta? Domin badali ne wanda yake mutulaki. Amma jumhur suna cewa yana halatta sallar farilla da abin da mutum ya so na nafila, amma ba a taimama biyu da farilla ɗaya, ba a farilla biyu da taimama ɗaya. An fahimta?
Na'am.
Wala yusalla farida tani bi tayammumin wahidin, ina ga alari ko ba a yin sallar farilla guda biyu da taimama ƙwaya ɗaya. An fahimta? Amma dai kakan wa wanta mamali faridatin jaza lahun nawafilu ko ba'da, wanda ya taimama dan sallar farilla, to nafilfilin da kake yi bayan sallar farilla ya halatta kai da wannan taimamar. An fahimta? Yawwa. Sannan abu na bakwai da muka koya, keɓance yin taimama da turɓaya, kuma ba a yin taimama da wani turɓaya a mazhabin Ahmadu dan Hanbali da Shafi'i. Amma Malikiya sun halatta yin taimama daga duk abin da yake jinsin ƙasa in ba a ƙona shi ba. Duk abin da yake jinsin ƙasa za a yi taimama da shi. Saboda haka za a yi taimama da ƙasar kanwa inda ƙasar su kanwa ce, za a yi taimama da inda ƙasar su gishiri ce, za a yi taimama da inda ƙasar su kai ƙanƙara ce ma a salji, kamar can irin su Rasha ko yawwa, to za a yi taimama da wannan.
Kamar can yankin.
Da haka su duk abin da ya zama wannan jinsin ƙasa ne za a yi taimama da shi, amma ya zama ba a ƙona shi ba. Kaga siminti an ƙona shi, saboda haka ba za a yi taimama da shi ba. Yawwa, ba za a yi taimama da ciyawa ba ko ba a yin sa da alhashishi Walal khadkhadi ko walal jissil madbuki, shine siminti din ko. Yawwa, ba a yi da ƙarfe, ba a yi da darma, duka ba a yin taimama da shi. An fahimta? Yawwa, ba a yi sai da turbaya, sai da yashi ko da waɗannan abubuwan da. Sannan na takwas, halattawa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cin ganima. Sannan na tara, manzanci ya gama kowa da kowa, annabi Muhammad ne kadai sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka turo ya yi tura shi wani gari, wani garin banda shi. Sannan na goma, Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ceto mai girma dan a hutar da mutane daga tsarmummuka, tashi tashi hankula na ranar alkiyama. To da haka wannan shine abubuwan da muka koya guda 10 a hadisin da muka karanta na taimama na uditu 50. Saboda haka darasin gaba insha Allah sai mu tashi hadisin wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu ma qala ko. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Salati goma ga annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma.